Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a jiya Asabar cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cikakken ikon Isra'ila kan Gaza. Ya kuma bayyana cewa wannan ya saɓa wa ƙasar Falasɗinu, yana mai da martani ga kalamun shugaban Amurka Joe Biden na cewa ingantattun hanyoyin samun maslaha za su iya kawo daidaito kan bambancin ra'ayoyi tsakanin shugabanni dangane da matsayin ƙasar Falasɗinawa. Da yake magantawa dangane da matsayin gwamnatinsa a ranar Juma'a, Biden ya ce akwai nau'uka da dama na samar da hanyoyin samar da maslahar ƙasashe biyu. A lokacin da aka tambaye shi ko ba zai yi wa sami sasancin ƙasashe biyu ba a yayin Netanyahu yake mulki, Biden ya amsa da cewa a'a, ba haka ba. Biden ya faɗa a ranar Juma'a cewa ya tattauna da Netanyahu a kiran farko da fadar White House ta yi a kusan wata guda da shugaban Isra'ila game da hanyoyin da za a bi don samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu, yana mai ba da shawarar hanya ɗaya da za ta kumshi gwamnatin da ba ta soji ba. Dakarun Amurka sun kai hari kan makamin yaƙi da jirgin ruwa na Huti da ake shirin harbawa, wanda kuma aka auna gabar tekun Bahar Maliya a jiya Asabar. Babban kwamandan dakarun na Amurka ya ce lamarin, wanda shine na baya-bayan nan a yayin da karuwar tashin hankali a tekun Bahar Maliya da gabar tekun ya kawo cikas ga harkokin kasuwanci a duniya da kuma haifar da fargabar toshe hanyoyin samar da kayayyaki, ya auku ne da sanyin safiyar jiya Asabar. Wannan ne hari na bakwai da sojojin Amurka suka kai kan tashoshin harba makamai na Huti a cikin mako guda. Fadar White House ta ce waɗannan hare-haren sun zama tilas domin kare jiragen ruwa na kasuwanci da na sojojin ruwan Amurka a tekun Bahar Maliya da gabar tekun. A jiya Asabar majalisar tsarin mulkin ƙasar Senegal ta bayyana jerin 'yan takara 20 na ƙarshe da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar na watan Fabrairu, wanda babu sunan shugaban 'yan hamayya Usman Sonko da Karim Wade, dan tsohon shugaban ƙasa Abdullahi Wade. Shugaban ƙasar Macky Sall zai miƙa mulki bayan fatali da wa'adin mulki na uku, wanda ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da suka taimaka wajen hura wutar tashe-tashen hankula mafi muni a tarihin ƙasar ta yankin Afirka ta Yamma da ke da zaman lumana. Jerin 'yan takarar da majalisar ta amince da su ya haɗa da wanda shugaba Sall ya zaɓo domin ya gaje shi, Prime Minister Ahmadu Ba, da tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall, da kuma tsohon Prime Minister Idrissa Seck. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana damuwarsa kan yiwuwar komawar Donald Trump a fadar White House, ya kuma ce ya ɗauki ikirarin tsohon shugaban na Amurka na cewa zai iya dakatar da yaƙin Ukraine da Rasha cikin sa'o'i 24 a matsayin mai matuƙar hatsari. A wata hira da gidan talabijin na Channel 4 na ƙasar Birtaniya da aka watsa a ranar Juma'a, Zelensky ya gayyaci tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takara na gaba a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican da ya ziyarci Kiev a matuƙar Trump ɗin ya cika alkawarinsa ta hanyar da za ta iya gamsar da Ukraine. Shugaban na Ukraine ya nuna damuwarsa kan yiwuwar shugabancin Trump, inda ra'ayin Trump na tattaunawar zaman lafiya a Ukraine zai iya ya kumshi Ukraine ta ba da kai ga Rasha. Wani harin da ke da alamun Isra'ila ta kai kan sojojin Iran jiya Asabar a Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, ya kashe akalla manyan kwamandoji biyar na dakarun Quds na Tehran. Harin ya ruguza wani ginin gidajen jama'a inda ya binne waɗanda suka mutu a cikin baraguzan ginin. Gidan talabijin na Siriya ya nuna wata babbar motar tona baraguzai tana ƙoƙarin kwashe tarkacen ginin da ya ruguje domin ciro gawarwaki daga ƙarƙashin baraguzan. Isra'ila bata ce ofan a hukumance ba kan ko ita ce ta kai harin. Rami Abdulrahman na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya da ke da shalkwata a birnin London ya shaidawa kafofin yaɗa labaran Larabawa cewa yana da yaƙinin makamin rokar Isra'ila ne ya dake ginin ya ruguje.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Da shigowa zauren VOA. Har yanzu muna birnin Legas, inda wakilinmu Babangida Jibril ya haɗa masana tattalin arziki, inda suke ta fashin baki akan abubuwan da suka faru a Najeriya a mulkin da ya gabata, da kuma abin da suke hasashe zai faru a wannan shekara da muke ciki, a wannan sabon mulki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To, bari miƙa ku ga malami na gaba da zai bayyana kansa da kansa.
Assalamu alaikum, mai magana Dr. Ado Shu'aibu Dan Sudu, National President, Arewa United Consultative Forum, also National Vice Chairman, Arewa Youth Development Association da sauransu, wato shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar haɗa kan mutanen Arewa tare da tuntuɓar juna, sannan mataimakin shugaban ƙungiyar ci gaban matasan arewacin Najeriya. Assalamu alaikum. Sannan abin da muke so gwamnati ta mayar da hankali a kai, na farko dai a tabbatar da tsaro. Na biyu, ma'adinanmu da suke ko'ina ya zama yana ƙarƙashin controlling ɗin gwamnati, ba controlling ɗin waɗansu individual ba, waɗansu mutane daban. Na uku, ya zama an kyautata ainihin asibitocinmu. Na hudu, ya zama an gyara ainihin hanyoyinmu da suka lallace. Na biyar, a kyautata ainihin karatu na boko hadda na islamiyya, duka ilimi ne. Na shida, a sama wa matasa aikin yi, a ƙirƙiro ayyukan yi domin a sama wa matasa aikin yi. Na bakwai, gwamnati ta nemi manya-manyan filaye a Najeriya, ta ringa yin direct labor, tana yin noma na kanta, ba a babu waɗansu 'yan sama da faɗi kuɗi su sawo abinci a sa a rumbun gwamnati ba, su sawo mara kyau, su sawo gashi nan dai iri-iri, wanda idan ya daɗe ma sai ya lalace. To gwamnati da kanta da kanta ta buɗe manyan gonaki wanda za a ringa yin noma domin ciyar da ƙasa da abinci, daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jiha da gwamnatin local government. Na takwas, a yi ƙoƙari a yi controlling shaye-shaye da matasanmu suke yi, a tabbatar an daƙile shaye-shaye. Sannan su waɗannan 'yan shaye-shaye, idan an kama su, ba gidan yari ya kamata a kai su ba. A je a haɗa su da 'yan fashi, a je a haɗa su da 'yan kidnappers, a je a haɗa su da 'yan terrorists, a je a haɗa su kuma da manya-manyan mutane, wanda wannan ba adalci ba ne. Irin waɗannan mutane idan an kama su, gonakin da gwamnati ta fafake ake aiki, to a kai su su yi aikin gona a waɗannan gonaki, kuma a koya musu ayyukan hannu domin su zama better Najeriya. Domin kai su gidan yari ba shi ne zai gyara su ba. Kamar mutum ma yana firamare ne sai ka kai shi university. A gidajen yarin ne suke ainihin ƙara ainihin ilimi na waɗansu miyagun ayyuka. Na tara, na ji gwamnati tana magana cunkoso a gidajen yari. To wajibi ne a fito da wani tsari ko wata doka, su kansu masu shari'a, daga magistrate zuwa shari'a court da sauran makamantansu, ya zama duk wani case da yake da element na ainihin civil, kotu ta kori wannan ƙarar, ta ce wannan case civil case ne, ba criminal case ba. Don haka a daina kai mutane waiting trial ba a wani case da a ƙarshe case ɗin ya zama civil, ko kuma ma kotu ta kori case ɗin bayan mutane sun sha wahala a gidajen yari. Domin akwai ma'aikata marasa tsoron Allah waɗansunsu waɗanda ko da civil case ne za su yi criminalizing ɗinsa, su mai da criminal case, kuma su bayar da charges akan case ɗin, sannan a kai mutum gidan yari. Idan aka kai shi kotu, sannan a tura shi waiting trial. Don haka idan aka ɗauki wannan mataki, za a rage ainihin cunkoso a gidajen yari, kuma ina mai tabbatar maka za a samu sauƙin ainihin abubuwan da ainihin suke faruwa, wanda waɗansu za su shiga gidan yarin, idan suka fito su zama alaƙaƙai a ƙasa. Don haka Muna wa gwamnatin nan fatan alkhairi, kuma mun tabbatar ba da daɗewa ba hatta farashin man fetur ɗin nan na tabbatar zai sauka, da sauran matsatsi na rayuwa za a samu sauƙinsa nan gaba in dai 'yan Najeriya sun yi haƙuri, sun ƙara haƙuri. Don haka nake wa ainihin 'yan Najeriya albishirin na in Allah da komai zai zo wa Najeriya daidai. Duk wani institution ko kuma waɗansu jami'ai na gwamnati ko na security ko waɗanne iri, a buɗe waɗansu gurare masu yawa wanda idan mutum ya ga ba a yi ba daidai ba, zai iya tura ainihin information ko complain akan wani abu da aka yi na ba daidai ba ko kuma aka yi masa na ba daidai ba, wannan waɗannan takardu za su dinga zuwa fada shugaban ƙasa direct. Domin akwai ƙananan ma'aikata waɗansu masu tsoron Allah waɗanda ana yin almundahana a wajen da suke, amma ba su da hanyar da za su ba da bayani ko kuma su kai labarin wani badakala ko almundahana da ake yi. Akwai waɗansu kuma waɗanda za a ɗora laifi ko kuma a yi musu ba daidai ba a hukumance, ya zama sai dai Allah ya isa, babu inda za su je su kai kuka. To dole ne su bayar da haɗin kai a cutar da su ko da ba sa so. Don haka waɗannan abubuwa abubuwa ne da ya kamata wannan gwamnati ta yi kuma ta mai da hankali a kai domin samun bayanan sirru ta waɗansu kafofi wanne ba na hukuma ba. Akwai 'yan Najeriya da yawa waɗanda suke da ainihin wannan cikin na abubuwan da suke faruwa a wani gurare ko kuma waɗansu abubuwa da aka yi musu wanne yake ba daidai ba, amma babu inda za su je su yi kuka a share musu hawaye, ba kuma inda za su je su faɗa domin a sake bincikawa. Wanda alhamdulillahi mun san hukumar 'yan sanda kaɗai ce take da irin waɗannan gurare wanda idan sun yi maka ba daidai ba za ka iya zuwa gaba domin a sake bincikawa, kuma in kai sa'a a ƙarshe ka samu adalci. Amma sauran hukumomi babu irin waɗannan. Shine dalilin da ya sa waɗansu suke yin abin da suka ga dama kuma su ci karansu ba babbaka. Kuma dole ne ka bayar da haɗin kai a kan abin da ake tuhumarka a kai ko da ba gaskiya ba ne, domin ainihin talakawa da sauran al'ummar Najeriya su samu walwala, sannan kuma su samu ainihin amino adalci, kuma a kare musu damuwarsu. Wannan shine zai tabbatar da human right. To wajibi ne waɗannan abubuwa a ci gaba da bincikensu domin a tabbatar cewa an dawo da kuɗin al'umma domin su ma 'yan Najeriya su samu better life. Domin Allah ya dankara mana arziki na ƙasa wanda ba na jin akwai wata ƙasa a duniya da take da arzikin da ainihin da Allah ya jibga a ƙarƙashin ƙasa kamar ita ƙasa tamu ta Najeriya. Amma abin takaici sai kuma gashi ɗan Najeriya shine ya fi kowa shigar halin ha'ula'in, ya fi kowa shigar halin ni'yasu. Don haka wannan gwamnati mai da hankali domin ta ajiye ainihin wato record. Domin idan mutum ya aikata aiki na alkhairi, to har abada wallahi sunansa ainihin ba zai goge ba. Me yasa muke tunawa da su Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto? Me yasa a kullum muke tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa? Me yasa a kullum muke tunawa da irin su Chief Obafemi Awolowo? Me yasa muke tunawa da irin su Joseph Tarka? Me yasa muke tunawa da irin su Dr. Malam Aminu Kano? Mutane ne wanda ba su tara abin duniya na ku zo ku gani ba a lokacin da Allah ya ɗauki ragamar ainihin shugabancin Najeriya ya ba su. Don haka waɗannan shugabanni namu na yanzu su ma su ɗauki irin wannan ainihin step domin su ma su zama abin koyi, sannan su zama abin tunawa a kowane lokaci.
Wannan shine shawarar da nake so in bawa ita ainihin wannan gwamnati wanda mun san tana da ainihin fata na alkhairi. Assalamu alaikum.
Kaga kamar maganan janye tallafin man, ƙarin wutar lantarki da ake hasashen gwamnati za ta yi a kai. To kaga wani abu ne wanda yake ya tabbata ba jama'a ne ke gabansu ba, ba kuma tausayin al'umma ne a gabansu ba. Wanda yake muna kallon cewa yanzu ma babu wutan, sai a yanko maka bil yanda aka ga dama, kuma a zo kuma a ce kuma ka biya. Sannan kuma masu ma wanda ake ce ma mita a gida, wanda suke sayan kati su sa, su kansu sun sha koke-koken cewa ma sai su biya kuɗin ma, amma kuɗin ma baya ma shiga cikin abin nan nasu. So mu shawarar mu a nan gun ga ita gwamnati, ya kamata ta san fa wannan arziki na ƙasa fa na fa al'umman ƙasa ne, ba an yi su ne na waɗansu mutane waɗanda gaba ɗayansu in ka haɗa su ba su kai mutum 1000 ba. Saboda haka mu kiran da muke a nan shine gwamnati ta fahimci wannan cewa an yi ta ne domin jama'a, kuma an kafa ta ne don jama'a, kuma jama'a ne kuma suka zaɓe ta kuma ta kai matsayin da take kai. Saboda haka da janye tallafin mai da kuma tunanin ƙarin kuɗin wutar lantarki da ake tunanin yi, to wannan wani abu ne wanda yake muna ganin bai kamata ba, kuma ba daidai ba ne, kuma ba a wannan lokacin ya kamata a yi wannan ba. Saboda ya kamata a kalli baya, ƙarin kuɗin mai da aka yi an samu matsala fiye da yadda ake tsammani. To balle kuma a ce kuma an kuma ƙara kuma kuɗin wutar lantarki, wutan ma da ma ba ta, sai ka wuni wani lokaci ka kwana baka ma same ta ba, bai wuce aka maka na awa 1 ko awa 2 ba, sannan kuma a ce kuma an yi kuma ƙarin wutar lantarki. Mu muna ganin wannan ba adalci ba ne, wannan ana shiga haƙƙin bil'adama fiye da yadda kake tsammani. Saboda haka a duk duniya abin da ya shafi waɗannan abubuwa na jin daɗin rayuwar al'umma, gwamnati ba ta wasa da su. To amma tun da ƙasar tamu ba mu san haƙoƙi na bil'adama ba, shi yasa muka tsinci kanmu a wannan yanayi.
A nan za mu dasa aya a wannan shirin a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Babangida Jibril wanda ya haɗa shirin daga birnin Legas. Sai kuma Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ta haɗa shirin daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tare da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin mu kawo muku wani sabon shirin. Mu huta lafiya.
To a gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka ta Rayuwar Birni da sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahadi da hantsi. Yau cikin yardan Allah subhanahu wata'ala shirin ya kawo mu a birnin Kumasi na jihar Ashanti a ƙasar Ghana. Kamar yadda muka sani, wannan shiri tana haska fitila ne kan faɗi tashi da al'umma da suke yin kaura daga wajajen da suke, musamman kauye zuwa birane, domin neman abin da za su rufa wa kawunan su asiri. Yau shirin ya iso da mu birnin Kumasi na jihar Ashanti a ƙasar Ghana. Kuma za mu tattauna da wani bawan Allah da shi ma ya yi ƙaura daga jihar Tawa zuwa jihar Ashanti na ƙasar Ghana. Ranka daɗe, ya sunanka, daga ina ka hito ka iso nan ƙasar Ghana?
Sunana Yahaya, daga Nijar Nizo, jihar Tawa, ni ɗan Ilela Ummani ne. Na zo wurin neman abinci wanda zan tuha ma kaina asirin, tuha ma iyayena asiri.
Shekaran ka nawa da haihuwa a duniya, sannan kana da iyali daga can jihar Tawa?
Eh to, shekara ta ina tunanin zan kai shekara 32. Ina da 'ya'ya guda biyu, mata guda ce gare ni. Insha Allah.
To me sanadiyan yin ƙauranka daga wato jihar Tawa zuwa nan ƙasar Ghana?
To, na zo neman abinci ne. Na zo neman kuɗi ne in tuha ma kaina asiri da iyayena, kuma sana'a ta ɗinki na tela ne nake yi. Insha Allah. Yawo ne nake yi, ina neman tuha asiri. To, rana Alhamis taso, ni zakara na A ran Lahadi ni za kwana na 3 da hanya. Ba na wuce sati ɗaya cikin na biyu ne nake. Yau karon gani a zakwa ta farko gane furin nema abun duniya insha Allah.
Na san a can Nijar akwai dai wasu ayyuka dai haka. Me yasa baka yi waɗannan ayyuka ba, ka ce kai dai zaka rungumi wato zama nan ƙasar Ghana?
To mu dai ya aikin mu noma ne, ba mu da aikin yi sai in aikin daji ya ƙara mun ka kakace mun girba abin da mun ka shuka mun ka sa cikin furen ajiya, sai mu je ƙasar wata ƙasa hurin nema. Yana da kyau ka fito wata ƙasa hurin nema, ya fi ka zauna gida bakar sana'a yi. Gaskiya za a maka kallon mutumin banza. Yana da kyau ka fito ka nemi abin da za ka tuwa kanka asiri insha Allah.
Nuna min lokacin da ka taso daga Nijar zuwa na wasu ƙalubale ka fuskanta a hanya.
To gaskiya hito mu da Nijar ana mutane walakanci kala-kala a hanya. Dan gaskiya akwai wata hanya ake bi ta ruwa, nan cin hanci ya yawa. Wallahi idan za ka tsallaka ruwa kuɗi suna amsa jika 7, jika 8, kuma ga iko duk inda ka biya akwai yabbo huri-huri an ɗaura da hanya jika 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 jika. Ga ma wasu 'yan damfara can gefe suna cutar mutane.
To da ka shigo Ghana satin ka nawa kenan?
Sati na guda ne cikin na biyu nake, ban tun sati biyu ba. Sana'a ɗinki nake yi, yawo ne nake yi, ina nema abin da Allah hore min shi nake aiki.
Ya aikin yake? Ka tuna mana ranar da ka fara aiki?
Ranar Laraba na fara aiki. To ran farko ga ni fito dai ban wasu samun 20 cedi. Su ne manager shi na ci tansiri na aji tansiri saboda in samu abin da tara in aika ma iyaye na su da iyali na su ma samu abin da sun ka ci.
Tun ran da ka iso nan ƙasar Ghana akwai wani ƙalubale haka da ka fuskanta, imma tsakanin kai da masu iko ko hukuma ko kuma kai da 'yan kasa?
Gaskiya idan ni zaka garin nan ta Ghana yadda nake jin daɗi kamar yadda ina ƙasan mu, babu wadda ga takura min hisabilillahi, ba abin da ga takura min, lafiya lau. 'Yan ƙasa ba su mutum reni kuma iko ba ruwan shi da kai, kowa shi harka gaban shi ne ake yi insha Allah.
To yanzu kana da wani tsokaci da zaka gaya ma ainihin wato al'umman yankin Hausawa wa hasatan waɗanda suke Nijar game da zamanka da nemanka a nan ƙasar Ghana?
To alhamdulillah, gaskiya 'yan Nijar ina muku fata alheri, ina godiya kuma da yadda Allah kana wannan ƙasa mai albarka da zaman lafiya da wani ci gaba, ba wani tashin hankali. Duk mai fatan zakuwa nan ina mashi fata alheri, akwai zaman lafiya cikin ƙasa ta Ghana, babu wani dogon bayani, ba mai takura ma wani, iko bai takura maka, 'yan ƙasa ba su takura maka, kuma gwargwadon hali alhamdulillah mutum ya samu abin to asiri insha Allah.
To yanzu a yi tunanin komawa Nijar nan zuwa gaba ko dai iyalinka gaba ɗaya zaka iso da sunan har in an samu karbuwa a nan Ghana?
To alhamdulillah, ni dai a halin da nake ciki idan yau Allah hore min daga nan zai ki saukar ruwa, in Allah sa na san abin da zo nema zan koma in yi noma, dan ba ni da mai kula min saboda ni kaɗai ne ga nema. Shi yasa kawai gaskiya ba na iya ka iyali na nan gida, idan ni ka iyali na bar iyaye na can ba mai kula da su insha Allah.
Wangana zongo ne, matasan zongo ku yi rawa. I talk. Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne. Ranna na zo gidanku, salam alaikum. Babanka ya fito, ya tambaye ni, kai yaro, to me kana nema gidan gani na ce, babana, Hadiza ne, babana, Sister Hadiza ne. Please marry me yo, marry me yo, marry me yo, today. Please marry me yo, Hadiza, marry me yo, marry me yo, today. Oh, Hadiza ne, Hadiza ne, Auntie Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Auntie Hadiza ne, Hadiza ne.
Hadiza ne, Hadiza ne. Hadiza no the brago. Even though she's a princess, she know this frown. Oh. My baby, they smile. Oh. She know they bleach. Oh. Hadiza no the tone. Oh, Hadiza ne, Hadiza ne. Auntie Hadiza ne, Hadiza ne. Hadiza ne, Hadiza ne. Sister Hadiza ne, Hadiza ne. Hadiza ne. Hadiza ne. Hadiza ne. Hadiza ne. Matasan zango ku yi rawa. Ai, Ranna na zo gidanku, salam alaikum. Babanka ya fito, ya tambaye ni, kai yaro, kuma kana nema gidan gani na ce, babana, Hadiza ne, babana, Sister Hadiza ne, please marry me yo, marry me yo, marry me yo today. Please marry me yo, Hadiza, marry me yo, marry me yo today. Oh, Hadiza ne, Hadiza ne, Auntie Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Auntie Hadiza ne, Hadiza ne. Hadiza ne, Hadiza ne, Sister Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza no the brago. Even though she's a princess, she know this frown. Oh. My baby, they smile. Oh. She know they bleach. Oh. Hadiza no the tone. Oh, Hadiza ne, Hadiza ne, Auntie Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Sister Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne, Hadiza ne.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wuni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.